Hadisi ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad daga Mu'adh dan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin addu'a sai yana cewa: "Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuballighuni hubbaka." Allah, ina roƙonka ka bani soyayya daga gare ka, in so ka ka so ni. Kuma Allah, ka sa soyayyar wanda yake son ka a raina, ni ma ka sa shi ya so ni. Kuma Allah, ka sa ni in so dukkan abin da zai kusantar da ni zuwa ga soyayyarka. To soyayya Allah da soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne, ba alfarma kake yi ba. Domin idan baka yi ba, imanin ka bai cika ba. Domin la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowanne wani wace gaba tana kunshe da soyayya. Duk yanda aka ce mutum yana jin haushin Allah ko yana jin haushin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to imaninsa bai yi ba. To sannan kuma cikamakin imanin shine a ga duk abin da Allah yake so da kuma waɗanda suke son Allah duka kana son su. Don haka ka kasance tare da mutanen da za su ƙara maka san Allah, su sa Allah ya ci gaba da burge ka, ya ci gaba da ƙayatar da kai, su ƙara maka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ƙara maka san addini. Kamar yadda Ibn Ata'illahi Sakandari yake cewa: "La tusahib man la yunhiduka halu wala yadulluka ala Allah maqal." Kar ka kuskura ka abokanci wanda yanayinsa ba zai zabarar da kai ba, kuma maganarsa ba za ta gwada maka akwai Allah ba. Kar ka abokanci wanda zai dinga sa duniya a gabansa, ko kuma zai dinga cika baki yana kuri, ko zai dinga kira zuwa ga shi a so shi ko a girmama shi, kuma ya kyala batun Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama. Koyarwar Annabi sallallahu da magabata shine san Allah da san manzon Allah sallallahu da san shari'a da san bayan Allah. Allah ya sanya mu so shi, kuma shi ma Allah ya so mu. Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu da san bayan Allah. Allah ya sanya mana san shari'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.